Media ba wanda gayu suka tsiro yi, sai ga kawai sai yan iska sun haɗu su biyu, wai ya ɗan bata wani abu, an ce wai sun ɗaura aure. Yanzu yayin da ake yi kenan. To wannan sunan shi zina, wannan zina ne mai lasin. Inda da shari'a musulunci dubu bulala za a musu matsiyata. Eh, amma wannan bulala ya bata wadatarwa. Allah ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, ya ce kar tausayi ya ɗebe ku akan wato hukuncin Allah. Bugun su za a yi da gaske ɗari ɗari, amma wannan ɗan bulalan da ake musu a wannan ba ta kasa. In za a musu irin asalin da shari'a ta faɗa ɗin, to da zai wahala a samu wasu su ƙare. To wannan ba daidai ba ne. Amma sauya da mace ba ta aurar da kanta, dole sai an samu mene? Wali. Kuma idan akwai mahaifi, bai halatta wani ya zo ya wakilcin walittaka ba. Yau yanzu kawai mace ba za ta samu wani ta ce to kai ne wali na ba, alhalin ga babanta a garin, aure bai yiwu ba. Ina mata an gane. To wasu wanda wa shahidanin bai ngata ba sai suna ga ya halatta ya aure matuƙa an samu wali ko ba shaidu. Yanzu misali ko muna tare da kai, na ce maka na aurar maka da 'yata misali, khalas, suna ga ko ba shaidu aure ya ɗauru. Amma wasu suka ce a'a, a nemi waliyan nan walau ka na fasikai ne, ko da fasikai ne guda biyu. Yau kuna zaune za a kulla, sai aka nemi wasu 'yan sara su kaɗi aka sahan ne kawai. Na'am, da haka dai wani sa'in malami dalili zai iya zuwa masa, amma sai ji bai gamsu da wannan ba, ya fi gamsuwa da wani dalili. Ina fata an gane. To wannan yana cikin sabbuba da ake samun saɓani tsakanin malamai. Ina fata an gane. Kada misali ka zo ka ce ai malam wane ya saba wa hadisi annabi. A'a, shi a gurin shi asali bai inganta ba wannan hadisin. Kaga yanzu shi ba wai zancen wai ya saba wa hadisi annabi ne, asali shi bai ma yadda annabi ya faɗi wannan maganan ba, yana ga dalili kaza ya fi wannan ƙarfi. Ina fata an gane. Yake cewa kamar ayna min aqwali ahli al-ilmi fiha ahadithun yara ba'd ahli al-ilmi annaha sahiha fa ya'khuduna biha wa yaraha al-akharuna da'ifa. Wasu kuma daga su malamai sai su ga awa annaha hadisin da'ifi ne, fala ya'khuduna biha nazaran li adami al-wuthuqi bi naqliha an rasulillah. Wato dan duba da rashin tabbatan wato da rashin ingancin waɗanda suka cira ta zuwa ga annabin Allah. Hadisi ɗaya ne sai ga wannan sun yarda da shi, wannan ba su yarda da shi ba. Yanzu misali Imamul Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, za ga wasu hadisai ya zo ya ce da'ifai ne. A irin ijtihadin sa da ya iya ƙoƙarin sa, wato da dalilansa sun bayyana masu mai da'ifai ne. Amma wasu malamai sai su ce a mun ja mun saba wa Albani a nan, hadisai kaza da ke gaba abin nan ba lalle sai inganta. Ina fata an gane. To wannan yana cikin sababin da malamai suke sabawa. An gane sababi na biyu, dalilin ya zo masa amma yana da wani dalilin da ya fi wannan ƙarfi. Akwai misalai birjik akan haka. Sababi na uku, an yakuna alhadithu qad balagahu walakinahu nasiyahu. To ba wannan shine sababi na uku, ya zama to malamin hadisin ya zo masa sai dai ya manta shi. Malik ce walakin wace wajalla mallayansa, ya ce ya ɗaukaka wanda baya mantuwa, shine wa? Shine Allah. Allah shine baya mantuwa. Kan min insanin yansa hadisan. Malik ce da yawa da yawa cikin mutane wato sukan manta hadisi. Wato mutum nawa ne a cikin mutane suke manta hadisi? Bal qad yansa aya. Malik ce kai mutum zai iya manta aya ba. Ina fata an gane. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin fi asabi fa asqat ayatan nisyan. Yake cewa annabin Allah wata rana a cikin sahabbansa sai wata aya ta faɗa a gurinsa wanda ya manta ta. Wato yana cikin karatu kawai sai ya tike. Sallallahu annabi ba kawai sai ya tike ayan ya manta ta. To yanzu na Allah ne annabi zai manta Qur'ani, to amin babu aula wani wanda ba shi ba. Ke za kar misali don wani ya zo yana karatu ya tike kai dariya ko wani abu, a'a, wannan kowa na iya faɗawa cikin sa. Ke za shi alqur'ani ma ba ma alfahari da shi. Ka zo ka ce wai ni gangaren ne, ai ni na haddace Qur'ani baba na ma kakana, a ba wani zancen gangaren. Kai dai kai ya ƙoƙarin ka. Yau ka yi ya ƙoƙarin ka, amma an ka samu wani ma ninnin kaka a tilawa, in tilawan kake ji dai. Eh, malik ya cewa wa kana ma'ahu Ubay ibn Ka'ab. To ga wani babban gangaren, Ubay ibn Ka'ab, yana cikin manya manyan sahabbai wanda Annabi Allah ya ce akwai Qur'ani a gurin su. Falamman sarfa min salati qala halla kunta zakartaniha. Sai Annabi Allah ya ce me yasa baka tunatar da ni wannan ayan ba? Wa huwa alladhi yunzalu alayhi alwahyu. Wannan ce shine kuma fa ake so ka masa da wahayi annabin Allah. Ya juya yake ce Ubay, me yasa baka tunasar da ni ba? Ina ba ta an gane. Wa qad qala lahu rabbuhu, da hakika ubangijinsa ya ga masa sanuquri ka falatansa, da sannu za mu karantar da kai alqur'ani mu dora maka shi ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Allah shine san abin da ke ɓoye da kuma abin da ke fili.
Wa min hadha ayu mimma yakunu alhadithu qad balaga al-insana. Wa min hadha, malai sai dan haka daga wannan, ayu mimma yakunu alhadith qad balaga al-insana walakinahu nasihu. Malai ce ayin da za a samu hadisi sai zamanto ya isa mutum amma kuma ya manta shi. Qissatu Umar bin al-Khattab ma Ammar bin Yasir radiyallahu anhu. To ga wata kissa, malai yana ta kawo mana kissosi akan Sayyidina Umar. Eh, kissan Sayyidina Umar da Ammar bin Yasir. An sa Ammar ko? Dan Yasir. Wanda manzala ce taqtulu Ammaru Ammara fi'atul baghiya. Ce wanda fi'atul baghiya za su kashe Ammar, wato wata tawaga wanda ta kasance ta saba wa shugaba. Amma su yan kogo da shugabansu Abdul Jabbar ko, wanda yana gidan ɗankan da Allah ya ci gaba da dawamar da shi. Suka zo suka ce wai taqtulu Ammar, za ta kashe Ammar fi'atul bagiya, wata tawaga kafira. Ko shine ma'anan bagiya. Dan da ko a samu daman hanyar kafirta mene sahabbai. Alhalin ma'ana hadisin ba haka ba ne, wannan fassaran saran gatari aka yi wa hadisin. Idan an ce albagiya ba ana nufin me, man huwa albagi, waye bagi? Shine wanda ya fito na fito da sahabi, ai da shugaba. Kaga dan an ce bagi ba ana nufin kafiri ba. Ga mu'mine guda biyu, Allah kuma ya kira su da mene? Tawagan mu'mine kira su da mu'mine. Wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra aw in ta'ifatani min al-mu'minina, cikin mu'mine iqtatalu, gaba sai ce fa in baghat ihdahuma, ya kira su mu'minan kuma ya ce idan ɗaya daga cikin su wa'annan mu'minan suka samu abin nan. Kashi na ce mutum albagi ba ana nufin mene? Alkafir ba. To ya nuna nan tawaga akwai su Amr ibn Yasir, su Sayyidina Muawiya, to duk ana so a kafirta su. Ina ba ta an gane. Na'am. Malik ya cewa radiyallahu anhu hinama arsalahuma Rasulullah fi hajatin, a lokacin da annabin Allah ya tura Ammar da Umar akan wata buƙata, fa ajnaba jami'an Umar wa Ammar, dukansu sai janaba ta kama su, Sayyidina Umar da Sayyidina mene? Ammar. A cikin wannan tafiyar da suka je dukansu sai wato janaba ta kama su. Amma Ammarun fashta da wara anna taharata turabi ka taharatil ma. Amma shi sayyidina Ammar wato sai ya yi ishihadin sa, sai ya ga tsarkin ƙasa daidai yake da irin tsarkin ruwa. Fatamarraga fi sa'idi kama tamarrugu dabba, sai kawai birgima a cikin ƙasa kamar yadda dabba take birgima. Ba mutum ya tashi wankan janaba yana watsa ruwa a jikinsa duka gabaki ɗaya ba. To irin ishihadin sai na Ammar kawai sai birgima a cikin ruwa, ƙasa, cikin ƙasa, tunda suna halin tafiya ne kuma babu ruwa. Ina fata an gane. Mana ce kama kana yajibu an yashmalahu al-ma wa salla, wato kamar yadda ya kasance wajibi ne mutum duka ruwa ya game shi, to shi ma sai wannan burgiman sai ya sallar shi. Amma Umar radiyallahu anhu falam yusalli, amma sai da Umar shi bai ma yi sallan ba. Li ajli mene? An yashmalahu al-ma'u wa salla, an yashmalahu al-ma'u wa salla. Na faɗa ai. Akwai wani ƙarin wani abu? Oke, nuska ne, bambancin nuska.